Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni mawallafin wannan littafi nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Inyaya ya kawo wa sarkin yaƙi Barila ɗauki a daidai lokacin da Kyaftin Tangila yake ƙoƙarin halaka Barilu. Me yasa ka daɗe? In ji Barilu yana kallon Inyaya wanda ya bayyana a gabansa. Inyaya ya nuna bayansa inda ya baro a kwance a wajen mutane ne fululu sun kai 50 wanda Inyayan ya kaɗe. Barilu yana ganin haka ya haɗi yawu. Yanzu me abin yi to? In ji Barilu. Abin yi mu je mu bi bayan Nusi, in ji Inyaya. Duk harin da zai zo ta bayan ta mu tare mata shi. Inyaya kenan. Kana tunanin wannan mutanen da ke tsakaninmu da ita za su bari mu wuce ne? Barilu ya nuna dubunnan mutanen da suka shiga tsakaninsu da su Ahmad a ɗan wannan lokaci da ya wuce. Inyaya na ganin mutanen ya jinjina su. Domin kuma fadan wannan, in ji Inyaya. Amma dai haka aka ba da umarni. Mu buɗe hanya sannan kuma mu bi su a baya. Ba mu da lokacin tsayawa mu ce za mu yi faɗa da dukkan wannan rundunar ta Ururu. Abin da mu iya yi kawai shine mu kare bayan sarauniya. Anan muka tsaya wancan karatun, sai a biyo mu a sha labari. Kada dai a manta idan ana saurara ta kafanmu ne ta YouTube a danna mana subscribe idan ba a ba. Sannan kuma ga mai so ya yi supporting wannan littafi, akwai shafinmu na Patreon a cikin description, link ɗin yana cikin description. Sai a duba a gani akwai ƙarin chapters ko kuma in ce tracks har zuwa 10 zuwa sama a wannan shafi na Patreon. Ba ta da ɓata lokaci ba, suna cikin wannan tattaunawa sai Ahmad ya bayyana a gabansu. Sunana Ahmad Tiri, in ji wannan mutum mutumi da ya bayyana. An haife ni bayan an haifi Ahmad 2, sannan kuma bayan ni akwai Ahmad 4. Aikina na ɗebi mutane na kai su duk inda suke so a filin wannan yaƙi. Ina kuke so na kai ku? Inya da Barila suka tsaya suna kallon ikon Allah. A kullum kada mutum ya manta, fasaha da iza abubuwa ne wanda suke suna da ƙaranci, ba su yawaita ba a sashen Ekwatora. Hakan ya sa idan mutanen Ekwatora suka ga babbar fasaha sai ka ga sun cika da mamaki. Sannan kuma wani abu da yake ƙara ɗaure masu kai shine wato tuna Ahmad ya riga ya yi shiri ya samar da mutum mutumi ya kuma baza su a cikin filin yaƙin domin dai su taimaki abokan karawarsa. Lalle irin wannan hangen nesa na Ahmad yana ƙara ɗaurewa sadaukai irin su Inyaya kai. Inyaya ya juya wajen rundunar Micro Abbas wadda take bayansa suna fafata da mayaƙan Ururu. Mai zai hana ka ɗauko wacce rundunar gabaki ɗayanta ka kawo ta nan? Idan ka yi haka za ka fi taimakawa wajen raba hankalin Ururu saɓanin a ce mu biyu kaɗai ka ɗiba. Barilu yana jin haka ya matse fuska, amma dai bai ce kuma bai shiru. A nasa ganin shi ne ya fi cancanta a fara taimako kafin a ce za a ɗebo wasu. Amma dai bai ce komai ba. Ahmad Tiri ko girgiza kai yayi. Ba zan iya amfani da fasaha aiban shi su ba, balle na ɗebi mutane da yawa. Kaban zishu ita kaɗai aka bani, ita kaɗai kuma nake iya sarrafa. Sai dai idan ɗaya bayan ɗaya zan ɗauko su. Kada dai ku manta duk sanda na yi amfani da izza a jikin Ahmad ake ɗiba. Ya ce na gaya muku kada ku saka ni aiki in dai bai zama dole ba, domin duk sanda na yi wani abu izzarsa raguwa take. In yaya ya ajiye zuciya, ga dukkan alamu lissafin da yake yi na ɗebo rundunar Macro Abbas ya matso da su kusa da Fatima ba za ta yi ba. To, Barili ya sauri ya katse shi kafin ya faɗi wani abu. Shikenan, tunda ba za ka iya wancan aikin ba, ɗauke mu kawai ka kai mu wajen su Ahmad kafin wannan mutanen su halaka mu. Yana magana yana kallon fusataccen Kyaftin Tangili wanda yake ƙara matsowa kusa da su da fafalansa a hannu. To, in ji Ahmad Tiri. Ya matso kenan zai ɗora hannu a kansu domin dai ya amfani da fasaha kaban zishu, sai in yaya ya ɗaga masa hannu ya dakatar da shi. Kada ka ƙarasa da mu daidai wajen da suke, a daidai bayansu za ka ajiye mu ta yadda za mu samu damar kare su. Ahmad Tiri ya gyaɗa kai, sai dai kafin ya ƙarasa taɓa su Kyaftin Tangila ya ƙaraso inda ya kawo musu mummunan sara. Kuna tunanin barin ku zan yi ku tafi? In ji Kyaftin Tangili. In yaya da Barili dole suka dare, saran nasa ya faɗo a ƙasa. Hannun Ahmad Tiri sai ya sauka akan Inyaya. Kafin koya an kare tuni Inyaya da Ahmad Tiri sun ɓace. Aka bar Barili da fusataccen Kyaftin Tangila a wajen.
Mayaƙan Ururu sun kewaye su. Barili ya ji kamar ya yi kuka saboda baƙin ciki. Tuntuni yake so a ɗauke su a tafi, yanzu gashi an tafi an bashi. Ni ya kamata ka fara ɗauka Armad Tiri, in ji Barilu ya ƙwalla ihu. Tangale ya kawo masa sara. Ya kauce, amma duk da haka sai da saran ya goge shi a kafaɗa, jini ya fara zuba. Wasu mayaƙa huɗu suka zare kibiya suka harbo ta daidai su. Ku tsaya, in ji Barilu. Ni ba abokin gaban ku ba ne. Ku harbe shi na ce, in ji Kyaftin Tangale. Kada ku bari ya yi magana. Inda dama ku saka wani abu a kunnuwanku ku toshe, domin kada ma'izarsa ta ishe ku. Da farko maharban sun ɗan fara kokwanto bayan da suka ji abin da Barili ya faɗa, amma kuma jin muryar shugabansu Kyaftin Tangale ya sa suka saki kibiyoyinsu. A lokacin Barili ya ɗeba haso daga wannan duniya. Tabbas ba shi da ƙarfin kuɓuta daga wannan waje, kuma ba shi da ƙarfi ko kuma gudun da zai iya kaucewa kibiya a sama. Saboda haka ya rufe ido kurum yana jiran tsammani. Yana cikin wannan hali ne ya ji ɗalasimi ya bayyana a samansa, kaban zishu, har matiri ya bayyana ya ɗauke shi. A daidai lokacin da ya buɗe ido bai ga Kyaftin Tangila ba, bai kuma ga kibiyoyin da aka harbo masa ba. A kusa da shi in yaya ne a tsaye yana kallonsa. A gabansa kaɗan tawagar armace take ƙara tafiya tana kusanta inda Fatima take a wani salo na jajircewa. Armatiri, in ji Barilu, nan gaba ni za ka fara ɗauka ba in yaya ba, kaji? In yaya kawai dariya yayi, shi ko Armatiri gyaɗa kai yayi cikin amincewa, sannan ya juya ya tafi. Barilu, inda in yaya, idan ka huta akwai aiki a gabanmu. Ya nuna masa dubunnan mayaƙan Ururu da ke kewaye da su a fusace suna nema su ɗauki ransu.
Barilu ya miƙe cikin shiri, tabbas bai shirya mutuwa a yau ba, kuma hanya guda da zai tabbatar bai mutu ba shine ya kaɗe abokan gaba. Ku tsaya cak a inda kuke, ni sunana Barilu, asali na ɗan ƙabilar Shanti ne, saboda haka ni ɗin ba abokin gabanku ba ne, za ku iya juyawa ku tafi. Ko da jin wannan sai dubunnan mayaƙan da suke gabansa suke nema su ɗauki ransu suka tsaya suna kokonto. Haka dai faɗan ya ci gaba da kasancewa a inda Inyaya da Barili suke. To a yayin da Inyaya da Barili suke tare bayan su Ahmad suna hana a kawo musu hari, ta gaban su Ahmad ma kuma abin ba sauƙi ba ne. Mai unguwa shi ne yake ta sharafinsa, komai yawan kibban da aka harbo musu sai ka ga sun kauce da zarar shi ya ɗaga hannu. Hannunsa ya zama kamar wani mayan ƙarfe wanda yake tare duk abin da aka harbo musu. Zuwa wannan lokaci tuni mayaƙan Ururu suka fuskanci harbi ko kuma suka ba zai yi aiki a kansu Ahmad ba, zarar shi su yana tare da su. Hakan yasa suka yanke shawara tabbas su fara kashe su kafin su yi ƙoƙarin harbe su Ahmad. Mutum 100 suka matso kusa, sannan suka haɗe hannunsu guri guda suka samar da wata bulalar wuta. Ba tare da wani jira ba suka cillo wannan bulalar wuta kan shi su. Sarkin bai ya zara wuƙa daga ɗamararsa ya kuma tunkari bulala a wani salo na ƙoƙarin tare bulala ya kuma hana ta zuwa wajen ɗan uwansa mai unguwa shi su. Shin wuƙa wadda aka samar daga ƙarfe za ta iya yanka bulala wadda aka samar daga wuta? Ai kamar misalin ƙarfe ne da wuta. Wuta ita ce za ta narka ƙarfe, amma ƙarfe ba zai iya yanka wuta ba. Haka dai al'adar take a wannan duniya da muke rayuwa. Duk da haka su Ahmad ba su tsaya ba, haka kuma su Shisu da sarkin bai su ma ba su tsaya ba. Kuma za ka iya cewa mayaƙan Ururu ƙoƙari suke ta yi su tsayar da su Ahmad domin dai sana su zuwa gurin Fatima. Su kuma su Ahmad sun ƙi tsayawa, ko da an kawo musu hari ƙoƙari suke yi su tare harin a yayin da suke tafiya, sannan kuma su ci gaba da tafiya ba tare da wata matsala ba. Duk da haka dai bulala wutar ba ta daina matsowa ba, tana ƙara matsowa, tana ƙara ruruwa. Su kuma mutum 100 da suka samar da ita suna ƙara kiran ɗalasimai domin dai su ƙara mata zafi. Sarkin bai yana isowa gaban bulalar ya kai mata sara da wuƙar da ke hannunsa. Bulalar ta haɗu da wuƙar. Abin mamaki sai kawai daidai inda suka haɗu ya tarwatsa ya bi iska. Sarkin bai ya ɗan matsa gefe kada hayaƙi ya ɓata shi. Ana wani salo na ƙwarewa ya sari gindin bulalar. Daidai da ya sara ya ɓace ɓat. Mutum 100 da suka samar da wuta suka buɗe baki cikin mamaki suna kallon ikon Allah, domin dai Ɓacewar da bulalar ta yi bayan sarkin bai ya sari gindinta ya zamanto cewa ya karya ɗalasimin da suke amfani da shi. Kafin su farfaɗo daga cikin mamakin da suka shiga, sarkin bai ya bayyana a kusa da su da ‘'yar ƙaramar wuƙarsa a hannu, kai ka ce ta wasan yara ce. Da sauri ya cake wuƙa a wuyan na farko da ya haɗu da shi, sannan kafin jini ya fito ya zare ta ya kuma caka ta a wuyan na bayansa, sannan na bayansa. Cikin sauri, irin saurin da ya saba da al'ada, kafin jini ya fito daga wuyan na farko, sarkin bai ya soka wuƙar a jikin mutane 10. Wasu sadaukai fusatattu masu mara wanda aka soka baya suka ɗana kwari da baka suka kuma harbo sarkin bai ita. Shi su ya yi sauri ya shiga gaba ya kuma ɗaga hannu, taka kibiyoyin sai suka dare suka ba su waje. Kafin su ƙara ɗana wata kibiyar, sarkin bai ya gama da su. Wani abin sha'awa shine ko tsayawa ba su yi ba, saboda haka su Ahmad har yanzu ba su wuce su ba. Kana gani ka san cewa sarkin bai da shi su sun saba fita fili a tare, kuma an saba wannan gwagwarmaya, domin dai tabbas ba wannan ne karansu na farko da suka yaƙi a tare ba. Har yanzu dai babu abin da ya iya tare su Ahmad. A kowane lokaci suna ƙara kusanta inda aka ajiye Fatima a ƙoƙarinsu na su karɓo ta. A can baya ko yaƙi ya rincaɓe, wajen aƙalla mutum 50,000 ne suka rufa wa mutum 10,000 da Micro Abbas ya zo da su. Babu imani, babu tausayi, kawai jini ne yake kwaranya. Wani abin mamaki shine ya kamata a ce kawo wannan lokaci an kai al'ummar Micro noma da ƙasa, duk da cewa ba a daɗe da fara yaƙin ba. Ko babu komai yawan ba ɗaya ba. Sannan kuma mayaƙan Ururu a gida suke, sun saba da wannan filin yaƙi, sun saba atisaye a cikinsa, sun kuma san yadda yake. Sun san duk wani tudu da kwari, babu wani zancen a ce za su yi tuntuɓe ko kuma su faɗi. Wani ayarin mayaƙan Ururu 11 suka danno kai cikin rundunar Micro Abbas. Duk inda wannan ayari suka yi sai dai kaga jini yana zuba, kayakan bil'adama suna tsalle sama. Abin mamaki, wannan ayari ba kan Micro Abbas suka yi ba. Hasali ma gefe suka nufa hanyar fita daga wannan fili, saɓanin ragowar mayaƙan Micro Ururu wanda suka rabu gida biyu, rabin su suna ƙoƙarin zuwa kan Micro Abbas, rabin su kuma suna ƙoƙarin tare na Jinani su hana shi zuwa wajen Fatima. Wani ayari na mutum 11 suka ci gaba da tafiya ba tsoro a tattare da su, ba jima suka ƙara su inda za su je. A hannun daman shugaban wannan ayari takobi ce farafat, hannunsa na hagu kuwa farar iska ce wadda take bayar da ƙawanya tana kuma kewayawa. Babu abin da kake ji sai ƙugi da ƙara da rugugi a yayin da wannan iska take kaɗawa. Kai ka ce wata guguwar damuna ce take tashi. Shugaban tafiyar ya ɗan karkato ƙasa a wani salo na ƙwarewa da saba hawa doki, ya kuma saka takobinsa ya sare kan wata mata da ke durƙushe a ƙasa tana shafa wa wani mayaƙi magani a daidai hannunsa inda aka sare shi. Kan matar ya yi sama, jini ya feshe ko'ina. Mayaƙan Micro Abbas da ke gurin suka yi ihu saboda razani. Babu abin da kake ji sai kiraye-kirayen sunan Rabi da ake yi. Rabi, Rabi! Wani fusataccen sadauki wanda ga dukkan alamu yana tare da wannan mata da aka sare wa kai ya yi tsalle kan shugaban ayarin wanda ya sare mata kai ya kuma kai masa sara. Takubbansu na haɗuwa, abin mamaki sai takobin shugaban ayarin ta shige cikin takobin sadaukin ta yanka ƙarfen, sannan kuma ta wuce ta samu hannunsa. Ya yi ƙoƙarin sakar takobin ya tsira daga kaifin takobin wannan shugaban ayari, amma hakan bai samu ba. Saurinsa ya kere nasa. Takobin shugaban ayarin ta sare 'yan yatsu uku daga jikin hannun sadaukin. Ya buɗe baki zai yi ihu, amma wannan shugaban ayari ya danna masa iska a baki. Yana haɗiye iskar kansa ya kumbura a take ya kuma fashi ya faɗi ƙasa matacce. Dole ragowar sadaukan da suke neman ɗaukar fansa suka ja da baya suka kuma ba wannan ayari guri. Shugaban ayarin ya sako daga kan dokinsa ya fara zagaye jikin wannan mata da ya sare wa kai. Wani abin mamaki shine duk da an sare wannan mata kai, amma fa yanzu bata faɗi ƙasa ba. A hankali sabuwar tsoka da jini da jijiya suka fara fitowa a wuyan matar. Cikin daƙiƙu kaɗan sabon wuya ya bayyana. Sannan a hankali ƙoƙon kai ya fito, sannan ƙwaƙwalwa ta samu. A hankali fata ta fito ta rufe komai, sabon kai ya bayyana akan wuya. Shugaban ayarin da mutanen da ke gurin duk babu wanda ya nuna alamun mamaki. Kamar dai dama sun saba ganin wannan almara. Matar ta miƙe, A hankali ta juyo ta kalli shugaban ayarin wanda ya yi dariya. Micro Rabi, in ji shugaban wannan ayari. Ke ce yaya a wajen Shema'u da Ambala da Kula da Fulafunu. An ce a duk zamanin dogon zango babu wanda ya kai ki ƙwarewa a fannin magani da kuma warkar da mara lafiya. Abin haushin shine tun a wancan zamani labari ya ishe mu cewa Maruta ya kashe ki, amma kuma gashi har yanzu kina raye kina ba da matsala. Yanzu me kike so na yi miki? Rabi dai mace ce doguwa farafat, ko kaɗan ba ta yi duhun Makiru Abbas ba. Tana da hanci siriri da kuma girma da yawa sosai. Idanunta akwai alamun daɗewa da kuma sani a cikinsu. Wataƙila kamar babata ta yi, domin dai babu wani abu da ya haɗa ta da Makiru Abbas idan ka kalle ta. Waye kai? In ji Rabi. Muryarta tana da kaushi kamar ta maza. Wataƙila daɗewa a duniya ne ya janyo hakan, ko kuma dai daman can muryarta a haka take. A, ya haƙuri. Ban fa gabatar da kaina ba ko? Ni ne Kyaftin Lilo Dur Ururu, babban kyaftin a ƙarƙashin rundunar mayaƙan Ururu kuma ɗa a wajen Sarki Dul Ururu na farkon lokaci. Kyaftin Lilo Dul Ururu, in ji Rabi. Me ka nan? Har sai kin tambaya ma, in ji Lilut. Kashe ki na zo yi mana. Rabi ta ɗan haɗe gira kaɗan kafin ta ja ɗan numfashi ta kuma kaɗa kafaɗa. Kana gani ka san ko kaɗan ba ta ɗauki wannan magana tasa da muhimmanci ba. To amma ta yaya za ka kashe ni? Lilu ta yi murmushi. Na san sirrin ki kaf, ban kuma zo nan ba sai da na shirya. Yana rufe baki bai bari ta ƙara cewa komai bai kawo mata suka da takobi a ƙirji. Ko kaɗan Rabi ba ta kauce ba. Tana tsaye takobin ta zo ta shige ƙirjinta. Lilu ya kaɗa hannunsa mai ɗauke da ƙawanyar iska. Wani farin faifan iska ya fita daga cikin ƙawanyar iskar ya yi kan Rabi. Wataƙila ba ta yi niyyar kaucewa ba, wataƙila kuma takobin da ke ƙirjinta ce ta haɗa ta hana ta motsi, amma tana tsaye haka faifan iskar ya zo ya sari hannunta na dama. Wani faifan ya biyo bayansa yadda ki cikinta kamar an sa wuƙa. Faifan na farko ya sare hannunta ya yi sama, na biyun ya raba ta gida biyu. Bai haƙura haka ba, a take ya saki faifai 10 na iska, dukansu suka rabu a kan Rabi. Kowanne yana saran inda ya samu. Kankace kwabo sun yi daga-daga da Rabi. A ƙasa naman jikinta ya zube, jini ya bi ƙasa. Mayaƙan Ururu suka fara shewa suna kiran sunan Kyaftin Lilut. Mayaƙan Micro Abbas ku tsayawa suka yi suna kallo a natse. A idanunsu babu damuwa sai nutsuwa, kai ka ce ba na cikinsu aka kashe ba. A hankali naman jikin Rabi ya fara narkewa yana zama haske. Hasken ya shiga jikin mayaƙan Micro Abbas da ke kusa da wajen. Idan mutum yana da ciwo ƙarami ko babba, sai ka ga ya warke da zarar hasken ya taɓa shi. Daga can baya akwai wani sadauki wanda ke kwance a sume, hannunsa na dama baya jikinsa. Ko da hasken ya taɓa shi, sai kurum ya buɗe ido ya tashi zaune, babu alamun ciwo a jikinsa. Da farko bai lura da abin da ke faruwa ba, sai bayan 'yan daƙiƙu sai ya fara ihu yana riƙe kafaɗar da hannun ya fita. Sannan a hankali hannun ya fara yin tofo yana fitowa. Cikin daƙiƙa 20 ya samu sabon hannu. Madalla da ke Makiro Rabi, in ji wannan sadauki. Haka dai duk wanda hasken ya taɓa sai kaga ya samu waraka a take ba tare da ɓata lokaci ba. A daidai gaban Lilut kuma ƙafafun Rabi ne suka samu. A hankali gwiwa ta fito, sannan cinya da kuma ƙugu. Hakan idon kowa halitta ta samu, ciki da ƙirji da wuya da kai suka samu. Rabi ta buɗe ido a hankali ta kalli Kyaftin Lilut wanda ke tsaye yana jiranta. Tunda ba za ka iya kashe ni ba, me zai hana ka kama gabanka? In ji Rabi cikin murya ƙasa-ƙasa, kamar ta gaji da tsewa a wajen. Kina tunanin na gama kenan? Lilut ya ɗaga hannu sama ya kira fasaha, saɓani, bayani, haƙiƙa, baƙar wuta. Yana bayyana wannan fasahohi yana ƙyalƙyala dariya cikin alfahari. Tabbas wannan su ne manyan fasahohin idanun Ururu, ko a cikin 'ya'yan Ururu ba kowa ne yake iya sarrafa dukkansu ba. Fasaha saɓani ita take ba su dama su ga gaba, ta haka suke ganin abin da zai faru kafin ya faru. Fasaha haƙiƙa ita kuma bayani take ba su akan abokin karawarsu da ƙarfinsa da ƙabilarsa da kuma sihirinsa. Kamar yadda a halin yanzu daga daidai saman fuskar Rabi bayani ya bayyana a rubuce yana bayyana sirrinta ko ta ƙi ko tasu.
Captain Lilith kuwa yana karanta wannan rubutu. Daga kan rubutun an sa suna Rabi, ƙabila Micronomada, Izza, shekara 1733, fasaha warkarwa, littafin marubutan farko, takobin waraka. Lilith ya haɗe gira ganin wannan bayani. Ya san mai fasaha warkarwa take yi, ita ce take ba Rabi damar ta warkar da jikinta da kuma sauran al'umma in dai ta taɓa wannan, in dai ta taɓa su. Littafin marubutan farko shi ma kuma ba ɓoyayye ba ne, amma inda gizo yake saƙa shi ne fasahar takobin waraka. Shin mai wannan fasaha take yi? Bayan ɗan tunani Lilith ya yi tsaki, bai damu da mai wannan fasaha take yi ba, kuma bai damu da yawan shekarun izzar Rabi ba. Ko ma meye ya fi ƙarfinsa in dai yana da idanun ururu. Hasali ma yana da fasahar bayani wadda take ba shi labarin abin da kowane mutum ya aikata a baya kimanin awa guda kafin wannan mutum ya haɗu da shi. To anan za mu da aya a wannan littafi na karatu na Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda faɗa ya ci gaba da tsamari tsakanin Lilith da kuma Micro Rabi. A daidai wannan lokaci Captain Lilith yana karanta bayanin sirri akan wannan mace mai suna Micro Rabi, ɗaya a wajen Micro Abbas. Suna Rabi, kabila Micro Nomada, Izza, shekara 1733. Fasaha warkarwa, littafin marubutan farko, takobin waraka. Lilith ya haɗe gida, ya san mai fasaha warkarwa take yi, ita ce take ba Rabi damar warkar da jikinta da kuma duk wanda ta taɓa. Littafin marubutan farko shi ma ba ɓoyayye ba ne, amma inda gizo yake saƙar shi ne fasahar takobin waraka. Shin mai wannan fasaha take yi? Bayan ɗan tunani dai Lilith ya yi tsaki, bai damu da wannan fasaha ba da kuma duk ma abin da take yi, kuma bai damu da yawan shekarun izzar Rabi ba, kuma me ya fi ƙarfinsa inda yana da idanun ururu. Hasali ma yana da fasahar bayani wadda take ba shi labarin abin da mutum ya aikata awa guda kafin su haɗu da wannan mutum. A nan muka tsaya a wancan karatun. A yanzu za mu ɗora. Kada da manta, idan ana saurara wannan littafi daga tashar mu ne ta YouTube, a danna mana subscribe idan ba ba. Ga mutanen da suke so su yi supporting wannan littafin kuma, za su iya zuwa shafinmu na Patreon wanda akwai link ɗinsa a cikin description ɗin wannan karatu. Za su samu ƙarin karatu har guda 10 zuwa 10 a cikin wannan shafi na Patreon wanda supporters ɗin littafin suke ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba. Duk da cewa yawanci wannan fasaha ta bayani ba ta fiye amfani a fagen yaƙi ba, Ururu sun fi amfani da ita ne wajen hukunci da shari'a. A nan suke amfani da ita ta yadda za su iya ganin abin da mutum ya aikata. Ururin sukan yi amfani da wannan ilimi su yi wa mutum hukunci su kuma yanke hukunci. Za ka iya cewa wannan fasaha ita ce ta sa ayyukan laifi ba su biye yawa a doron ƙasa ta farko ba, domin ana iya gane mai laifi cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. Babbar tsiyar ururu tana fasahar shankil da baƙar wuta. Shankil ita ce fasahar da take ba su dama su nuna wa 'yan uwansu abin da suke gani da idanunsu, komin nisan da 'yan uwan nasu suke. Ita kuma fasahar baƙar wuta ita take ƙone ruhi ta cilla shi cikin duniyar kuyuri sa'ai. Sau biyu ana cilla Armad cikin wannan duniya yana fitowa. Wataƙila duniyar kuyuri sa'ai ba ta da bambanci da ta Armad sosai, tunda dai kowace idan ka sa mutum yana iya guduwa, kamar yadda Armad ya gudu. Baƙar wuta, in ji Captain Lilith. Wani baƙin haske ya fita daga cikin idanunsa. A gefen hasken wuta ce ta kama. Wannan wuta baƙa ce tana ci kuma launinta yana ƙara baƙi. Sannan a hankali wutar ta taru ta ma rufe hasken. Lili ta yi kururuwa, shin za ki iya tserewa daga baƙar wuta? Shin dabarar ki ta warkar da ciwo za ta iya kuɓutar da ke daga sharrin baƙar wuta? Rabi bata ba shi amsa ba, ta tsaya tana kallonsa yana surutunsa. Lilith ya yi amfani da saɓani ya kuma jefa mata wannan wuta. Rabi ta kira ɗalasimi a ɓoye. Take farin haske ya rufe jikinta. Baƙar wutar ta zo ta daki hasken ta baje a ƙasa.
Babu abin da ya samu Rabi, amma duk abin da wutar ta taɓa sai kaga ya ɓace. Babu wanda yake ganin sanda abin da wannan wuta ta taɓa yake ƙonewa, kawai sai dai kaga abu ya ɓace. Tarihi ya zo cewa ƙonuwar baƙar wuta ba kamar kowace ƙonuwa ba ce. An ce baƙar wuta tana ƙone abu matuƙar ƙonewa ta yadda ko toka abun ba a gani. Ahmad ya san wannan tarihi ƙarya ne. A zahiri ba wai saboda wutar tana ƙone abu har toka ba ne. Ba wannan ne dalilin da ya sa ba a ganin abin da wutar ta taɓa ba. Dalilin shi ne wannan wuta tana haɗiye abu cikin wata duniya ta daban wadda a yanzu Ahmad ya sani cewa duniyar sunanta duniyar Kuyuri Sa'ai, kuma tana kamanceceniya da duniyarsa ta Nagrinki. Sai dai Farabu tana nan tsaye ƙiƙam. Lilith ya ƙara harba mata wata wutar a karo na biyu amma a banza. Daga zarar wutar ta haɗu da hasken jikinta sai kaga ta baje a ƙasa. Duk inda wutar ta zuba sai kaga ta cinye ƙasar ta yi rami. Ganin hari daga nesa bai yi aiki ba sai Lilith ya tsalle sama ya kawo wa Rabi naushi da hannunsa. Kafin ya ƙaraso ya yi amfani da fasaha saɓani ya ga inda Rabi za ta kauce kuma ya tare wajen. Dole Rabi ta tsaya ya same ta. Ya danna hannunsa cikin ƙirjinta mai ɗauke da baƙar wuta. Ƙirjin Rabi gaba ɗayansa ya fafake ya kuma shige cikin duniyar Kuyuri Sa'ai. Lilith ya fara dariya farin cikin samun nasara. Kika ce ba kya ji? Ya ƙara danna hannunsa cikin ƙirjinta yana dariya. Bayan ya tabbata ta daina motsi sai ya koma baya ya zuba mata ido ya gani ko za ta iya tashi. Da farko haske ne ya fara bayyana ya kuma cika wannan rami da ya bayyana a ƙirjin mata. Daga nan sai naman ya fara dawowa yana tsurowa yana yin tofo hankali a hankali komai ya dawo daidai. Ganin haka ya firgita Lilith, dole ya ja da baya yana zare ido. Kai ɗin har yanzu yaro ne, in ji Rabi. Ni kuma ba na kashe yara sai dole. Tunda dai baka da fasaha da za ta yi aiki a kaina, ni kuma ba ni da niyyar kashe ka, me zai hana ba za ka tafi naka waje ba? Tana gama faɗa haka sai ta juya za ta tafi. Cikin fushi Lilith ya kururuwa ya tare ta. Ƙarya ne wallahi, ƙarya kike bil'adama. Baƙar wuta ta rufe jikinsa, sannan kuma guguwa ta bayyana ta rufe baƙar wuta. Wata iska mai ƙarfi ta yi sama wadda ta ja hankalin duk wani wanda ke filin yaƙin. Ya tafi a fusace ya haɗu da jikin Rabi. Suna haɗuwa jikin Rabi ya tarwatse ya yi daga-daga a ƙasa. Baƙar wuta ta zuƙe naman da jinin cikin duniyar Kuyuri Sa'ai. Lilith ya ja da bayana nazarin wajen da Rabi ta mutu. Shi kansa bai samu nutsuwa ba. A kowane lokaci gani yake kamar za ta tashi. Ai kuwa haka aka yi. Ba jimawa ɗan abin da ya zuba na jini daga jikin Rabi ya tashi ya fara haɗewa yana dunƙulewa guri guda. Gudan jini ya zama tsoka, tsoka ta zama ƙashi, ƙashi kuma ya tashi ya zama mutum. Da fara dai tana jaririya ta bayyana, bayan kimanin daƙiƙa 10 ta girma ta kuma cikakkiyar sifa, cikakkiyar sifarta. Shikenan tunda dai ka takura, in ji Rabi. Ta zare wata ƙaramar takobi daga kufanta. Lilith ya kalli takobin ya yi tsaki, ya ƙara tunkaro ta a fusace, sai dai ƙaraso gab da ita, sai kawai a wani salo mai ban sha'awa ta matsa gefe ya wuce. Ya juyo da fasaha saɓani a idanunsa ya kawo mata suka da takobi. A wannan lokaci bata kauce ba tunda ta san ya amfani da fasahar saɓani, sai kawai ta tare shi kai tsaye, takobinsa ta shige cikinta, ta fasa, ita kuma ta samu ta sari kafaɗarsa. Ko da Lilith ya ji cewa takobinsa ta shiga cikin cikin Rabi, sai ya juya takobin ya yanka ko'ina. Nan take kayan cikin Rabi suka zubo ƙasa akan idon kowa, kafin ka ce mai wannan Rabi ta faɗi ƙasa matacciya. Shi kuwa Lilith ɗan ƙaramin ciwo ne ya ji a kafaɗa wanda girmansa bai fi kamun hannu ba. Abin mamaki ko jini bai gama zuba ba daga wannan ciwo sai ciwon ya fara warkewa. Cikin daƙiƙa 20 ciwon ya warke tsaf gabaki ɗayansa, babu wani alamun jini a wajen. Lilith ya sa hannu ya taɓa domin ya tabbatar shin da gaske ya warke. Yana shafa gurin sai ya ji zafi a kafaɗarsa. Ya duba sai ya ga ciwo ya buɗe ya dawo sabo.
Bayan cewa kuma ya ga sanda ya warke. Mai ke faruwa? Ya tambayi kansa cikin rashin fahimta. Kafin ya samu amsa, sai kawai ciwon ya ƙara komawa ya haɗe ya warke. Yana cikin dube-dube yana tunanin yaya mai yake faruwa da shi. Sai kawai daƙiƙa 10 ta cika, a lokacin kuma ciwon ya ƙara warkewa. A lokacin ciwon ya ƙara fashewa. Baki a buɗe, Lilut ya tsaya yana kallon ikon Allah. Sai ya warke, sai ya fashe. Kafin Rabi ta tashi, sai da ya yi haka sau 10. Can dai ya gaji da abin da yake faruwa, tunda dai ya ga baya cutar da shi, sai ya sa silke ya rufe wajen don ma ya daina gani. Wace irin fasaha ce wannan? Ya tambayi Rabi bayan ta tashi. Ki warkar sannan ki lalata, me kike so ki cimma ta haka? Kafin ya ƙarasa ya ji ƙirjinsa, kafin ya ƙarasa ya ji jiri ya ɗebe shi. Dole ya dakata ya kuma dole ya dakata domin ya duba lafiyar jikinsa. Me dalilin da zai sa shi jiri? Shi dai bai zubar da jini ba, bai kuma yi wani abu da zai sa ya ji jiri ba. Hasali ma shekaru da dama kenan yanzu kafin ya ji wani abu mai kama da jiri. Takobin waraka kenan, in ji Rabi. Ita ce ajalinka. Ajalina? Ƙarya kike Rabi. Ni ne Lilu Dul Ururu. Na ci dubu sai ce to. Kafin ya ƙarasa, jiri ya ɗibe shi ya yi taga-taga zai faɗi. Lilut sunanka ko? Ka yi sani fasaha takobin waraka ba ta da magani. Za ta ji maka ciwo sannan ta yi amfani da ƙarfin jikinka ta warkar da kai. Bayan ka warke sai ciwon ya fashe, sannan fasahar ta ƙara amfani da ƙarfin jikinka ta kuma warkar da kai. A haka har sai dukkan ƙarfin jikinka ya ƙare. Wannan fasaha ita ake cewa takobin waraka. Ƙarya kike, ƙarya ne wallahi, ƙarya. Kafin Lilut ya rufe baki sai kawai jiya ya faɗi tim a ƙasa. Ciwon kawai zuke ƙarfinsa yake yi, amma kuma babu yadda zai yi, sai ya warke, sai ya fashi, sai ya warke, sai ya fashi. Rabi ta kalli Lilut tsawon daƙiƙu a inda yake a kwance, kafin dai ta ja dogon nishi sannan ta juya ta tafi. Mayakan Micro Abbas suka fara yi mata kirari, wasu daga cikinsu suka rabu suka kan Lilut wanda ke kwance a ƙasa baya iya taɓuka komai da niyyar su ƙarasa shi a huta. A wannan lokaci mayaƙan Ururu 10 wanda suka rako Lilut suka yi sauri suka ɗauke shi suka kuma juya a guje suka gudu. Rabi ta shige cikin mutanenta, duk wanda ya ji ciwo sai kaga ta bayyana ta warkar da shi, ko ƙafa ko hannu, duk abin da ya cire sai kaga ta mayar da shi. In dai ba daina numfashi mutum ya yi ba, sai kaga Rabi ta warkar da shi ba tare da wata matsala ba. Duk inda Rabi ta yi sai kaga ƙarfin rundunar Micro Abbas ya ƙaru. Ita kaɗai ta zama gayya. Wataƙila ita ce likitan guda wadda Najinani ya gaya wa Ahmad, wato dai ɗaya tamkar da dubu kenan. A can gaba kuma Ahmad ya yi azama wajen kashe maƙiya. A gabansa sarkin Baini da mai unguwa Shisu, a bayansa kuma Barili ne da Inyaya. Tare da shi akwai Nusi, Nazara, Cokali, Giwa, Asifu da Jandoki. Kuma me ya to kowane irin hari ne baya tarar da Ahmad. Duk bayan daƙiƙa ƙara kusanta Fatima kawai suke yi. Hakan ya ɗau hankalin Dul Ururu. Bayan ɗan nazari kaɗan, sarkin ya juyo ya dubi kwamandansa wanda ke tare da shi. Waye a cikin ku zai tare mana su? Kwamanda Diwani na jin haka ya miƙe tsaye ɗaga al'amudinsa sama. Zan je na ƙarasa abin da na fara, in ji kwamanda. Je ka da sunan Ururu, in ji Dul Ururu. Diwani ya saba al'amudinsa ya kuma tashi sama. Ko da Ƙaraƙis ya hangi fitarsa, sai ya sauri ya tare gabansa. Har ka manta da alƙawarin da muka yi ne? Diwani ya juyo ya kalli Ƙaraƙisu. Abin kunya ne a wajensa a ce ya haɗa ƙarfi da wani, sai dai kuma shi ma ya san ba zai iya hana bakin ba samudan shiga wannan faɗa ba. Shiga gaba mu ci, in ji Diwani. Ashe wannan magana ta ɓata wa Ƙaraƙisu rai. Ya juyo a fusace, idan kana so na fara kashe ka to ka ci gaba da bani umarni. Jin haka, Kwamanda Diwani kawai ya tsaya na kallon Ƙaraƙisu.
Ya faɗi waccan magana ne ba da wata manufa ba. A nan dai suka kallon kallo, amma dai ko ya haɗiye kalamansa, sannan suka haɗa kai suka tunkari inda Ahmad yake. Sama ta fara yin duhu, dole Ahmad ya rage gudu ya kuma ɗan tsaya ya tsagaita ya ɗaga kansa domin dai ya duba ya ga me ke faruwa, daga ina wannan duhu yake towa. Yana ɗaga kai ya hangi wani ƙatoton al'amudi ya rufe sama ya kuma rufe ko'ina, baya ma hango ƙarshensa. Kamar almara, kafin Ahmad ya gama gane me ke faruwa, sai al'amudin ya ɓace daga sama ya kuma dawo daidai saman kansu. Wato dai ya dawo daidai saman kewayen inda Ahmad da tawagarsa suke tafiya, sannan kuma ya rage girma daga girman da da Ahmad ya hango shi a sama. Kafin su kauce, wannan al'amudi ya danno kansu. Ai ban shi su. Ahmad ya kira ɗalasimi domin dai ko ya samu ya tseratar da su. Amma kafin ɗalasimin ya gama saituwa, al'amudin ya danne su. Dolen Ahmad ya sa hannunsa dama da hagu ya tar wannan al'amudi. Hakan ya ba su Nusi damar gocewa. Bayan ya tabbatar sun tsira, sai ya yi ƙoƙarin kaucewa gefe domin dai ya ba wa al'amudin dama ya dira a ƙasa. Don dai yana ji a jikinsa cewa ba lallai ya ci gaba da iya tare al'amudin ba ko don saboda nauyin da yake ƙarawa. Amma kama a baya, kwatsam sai al'amudin ya buɗe wasu bakuna ya riƙe hannunsa ya kuma ci gaba da ƙara nauyi. Dukkansu sun ga abin da ya faru ɗazu tsakanin Ahmad da al'amudin, saboda haka nan take suka fuskanci abin da zai faru na gaba. Cokali da giwa suka yi sauri suka rufe Nusi da jikinsa a wani yanayi na bada kariya. Asibiti da jan doki suka tsaya a gaban Nazara, suka ɗaga hannu don su tare masautar. Al'amudin ya fashi, wata narkakkiyar wuta ta bayyana a dunƙule, sannan kuma ta sama ta buɗe ta fashi. Kafin su Nusi ma su yi nisa, wannan wuta ta rufe su. Wani abin haushi shine har yanzu hannun Ahmad a riƙe yake. Idan ka lura za ka ga daidai inda al'amudin ya riƙe hannun bai canza ba, yana nan a al'amudinsa. Ragowar jikin al'amudin shine ya zama nakiya kuma ya bindiga. Wato dai a lokaci guda al'amudin yana riƙe da hannun Ahmad, sannan kuma ya yi bindiga domin ya ƙona sauran 'yan tawagarsa. Ahmad ya yi maza ya tura izzarsa zuwa ƙafa. Ta nan ya saki nagirinkinsa ta fitar da sauri ta rufe mutanensa. Duk wutar da ta yi kansu sai ka ga nagirinkin ta zuƙe ta. Kamar wuta tana nan, kamar wannan wuta tana da rai, sai ta daina bin nagirinkin ta yi sama kan Ahmad ta kuma rufe shi. Ahmad ya yi maza ya koma walƙiya, wutar ta ci ta ci amma ta kasa ƙone shi. Dole babu yadda za ta iya ta koma baya. Sai dai duk da haka Ahmad yana ji ta cikin jikinsa wannan wuta ta yi masa rauni. Ya rintse ya kuma cije, ya ɗaga ido ya fuskanci diwani. Amma wani abin haushi shine kafin ma ya gama ankarewa, Ƙaraƙis ya bayyana ta bayansa. Gwiwa a dunƙule yadda ke bayan Ahmad da ƙarfi har sai da ƙashin ya yi ƙara. A wani yanayi na rashin imani, Ƙaraƙis ya dunƙule hannu zai ƙara dukan Ahmad a ciki. A nan Nusi ta bayyana ta tare da hannunta. Wasu rassan bishiya manya-manya suka haɗu suka ƙara wa hannunta girma, inda ta samu ta tare dukan Ƙaraƙisu. Abin tambaya ne shine ta yaya fasahar Nusi take iya taɓa Ƙaraƙisu? Hatta Ahmad da jerin fasahohinsa baya iya taɓa jikin wannan bakin basamudi. Amma fasahar Nusi tana yin haka, tana kuma yin aiki akan bakin basamuda kamar yadda muka gani yanzu da kuma sanda suka fafata a gasar Jinzida. Wasu za su iya cewa saboda baƙar guguwa ta taɓa jinin Nusi, shi yasa musamman tun da dai shi ma Ƙaraƙisu baƙar guguwa ce ta ba shi nasa sirrin wanda ya sa izza ba ta aiki a kansa. To amma wasu kuma za su iya cewa ba haka ba ne, tun da dai tun can asali Nusi tana da fasahar sarrafa bishiya tun kafin ta shiga Ikutora. Idan ba manta ba, ta taɓa amfani da wannan fasaha a fafatawarta da Uzunu a waccan gasar Dinzizal ɗin da aka yi a garin Denizawa. Nusi ita kaɗai ce dai ta san gaskiyar wannan al'amari. A yanzu babban abin da Ahmad ya damu da shi shine tana iya kare Ƙaraƙisu Sauran bayani duk wannan daga baya ne. Nusi, in ji Karaƙisu, ba ni da niyyar kashe ki a yau, amma idan kika ci gaba da shiga gabana to fa babu yadda zan yi. Sarki Karaƙisu, in ji Nusi, tunda kana son kashe ɗan uwana me bambanci? To shikenan, in ji Karaƙisu, duk abin da kika zaɓa ruwanki. Karaƙisu ya kawo mata tunkuyi da ƙaho. Ahmad ya saka nagirinki ya narka al'amudin da ke riƙe da shi, sannan ya yi amfani da kaban shi sai ya shiga tsakanin Nusi da Karaƙisu. Nusi koma ƙasa, Nazara dawo sama, in ji Ahmad, a daidai lokacin da kuma yake amfani da fasahar martial art yake sa hannayensa guda biyu ya tare sukar da Karaƙisu ya kawo da ƙawansa. Nusi ta yi maza ta sauka ƙasa ba tare da musu ba. Nazara kuma ya tashi sama ya tsaya a daidai ƙasan Ahmad. Cokali, Giwa, kuna tare da Nusi. Shi yasa sarkin bai ku koma gaban Nusi, in yaya Barilu ku koma bayan Nusi. Formation C za mu yi amfani da shi. Yana rufe baki kowa ya kama waje kamar ɗazu, duk wata kibiya ko mashi da aka harbo shi su ne yake tare su. Sarkin bai yana gefe yana ba shi kariya. Ta baya kuma in yaya da Barilu sun tare hanya, babu wani abu da yake wucewa. Giwa da Cokali sun saka Nusi a tsakiya suna ba ta kariya. Shi kuwa Ahmad yana can sama yana ji da Diwana da Karaƙisu, a yayin da Nazara da Asifu da Jandoki suke tsaye a ƙasansa suna tare duk wani abu da ya wuce shi, ba za su bari ya ƙarasa ga Nusi ba. Bayyana kwamanda Diwana ta sasa Ahmad sun tsaya, amma kuma ko da Ahmad ya wannan lissafi ya kuma juya shirin ya yi wannan shiri mai suna Formation C, sai kawai suka ci gaba da tafiya kamar ma babu abin da ya faru. A nan za mu tsaya da wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 5, sai biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.